Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaryata jita-jita da ke cewa zai bar jam'iyyar PDP domin komawa jam'iyyar APC mai mulki ko sabuwar jam'iyyar haɗakar adawa ta ADC. Ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Politics Today na Channels TV a daren Laraba. Gwamna Lawal ya ce har yanzu mamba ne na jam'iyyar PDP kuma bai da wani shiri na sauya sheƙa. Ya ce duk da wata jita-jita da ake yadawa cewa ya shirya komawa APC ko wata jam'iyyar daban, ba gaskiya ba ce. Ya ce, "Ni har yanzu ina cikin PDP kuma babu inda zan je yanzu." Ya ce dukkanin masu adawa da shi a jihar sun tsaya a zaɓen 2023, amma hakan bai hana shi nasarar lashe zaɓen gwamna ba. Ya ƙara da cewa bana jin tsoron tsoffin gwamnoni irin su Sani Yarima da Bello Matawalle da Abdulaziz Yari. Yana mai cewa zai sake karawa da su a 2027 idan sun sake tsayawa takara. Gwamnan ya amince cewa PDP na fuskantar wasu rikice-rikice na cikin gida, amma ya ce jam'iyyar na aiki tuƙuru wajen warware matsaloli kuma lokaci nan kusa komai zai daidaita. Dangane da dangantakarsa da Shugaba Bola Tinubu, Lawal ya ce suna da kyakkyawar mu'amala duk da cewa suna jam'iyyu daban, amma dangane da goyon bayan shugaban ƙasa a zaɓen 2027, ya ce lokaci zai bayyana komai, domin yanzu bai dace a mai da hankali kan siyasa ba, sai dai a fi mai da hankali kan shugabanci.